Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ana hasashen shugaba Bola Ahmed Tinubu zai sauya wa shugaban jam'iyyar APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje makami. Sanda da matasa sun kewaye sakatariyar jam'iyyar APC a Makurdi, babban birnin jihar Benue. Tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau ya bayyana cewa yana da kasa da naira 100,000 a asusunsa lokacin da ya saya takarar gwamna. Gwamnan jihar Osun Ademola Adeleke ya ce ya ba ɗan takarar gwamna a jihar Ondo na PDP Agboola Ajayi dabarun da ya yi amfani da su wajen lashe zaɓe a jihar Osun. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Ana hasashen shugaba Bola Ahmed Tinubu zai sauya wa shugaban jam'iyyar APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje makami. Rahotanni sun bayyana cewa shugaban zai iya mayar da Ganduje a matsayin jakada a kowace ƙasa da ke nahiyar Afirka. A wani rahoto na musamman da Daily Nigerian tabbatar, ta ce tuni aka sanar da Ganduje kan lamarin. Wata majiya ta buƙaci a ɓoye sunansa ta ce farko an tura shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio domin sanar da shi. Majiyar ta ce Akpabio ya faɗa masa cewa Tinubu zai sauya masa makami ne saboda shari'ar cin hanci da ake yi a Kano. Sai dai an ce Ganduje ya ki amincewar tayin, inda ya ce duk zargi ne, babu hujjoji akan hakan. Ta wannan hanyar Tinubu zai saka min da irin biyayya da na yi, na sufa da karɓan makamin jakada, zarge-zargen karya ne, zan yi nasara a kotu, in ji Ganduje. Sai dai wata majiya ta ce Tinubu ya ba Ganduje zaɓin nahiyoyin Afirka, Asiya da kuma Turai. An ce hankalin Ganduje ya tashi, inda ya yi ta bin kafa har wurin Bisi Akande domin ganin ya ci gaba da riƙe makaminsa. Sai dai da aka tuntuɓi kakakin Ganduje Godwin Olofo, ya ce mai gidansa bai faɗa masa komai game da sabon makami ba. Tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau ya bayyana cewa yana da kasa da naira 100,000 a asusunsa lokacin da ya saya takarar gwamna. Ibrahim Shekarau, wadda kuma ya taɓa riƙe makamin tsohon ministan ilimi, ya taɓa riƙe makamin ministan ilimi, ya jaddada cewa bai taɓa yin katsalandan kan kuɗaɗen ƙananan hukumomi ba lokacin mulkinsa. Jaridan The Nation ta ce Shekarau ya bayyana hakan ne yayin taron manema labarai gabanin bikin cikar ƙungiyar ɗaliban Musulunci ta Najeriya MSS shekara 70 da za a fara a ranar 12 ga watan Oktoba. Malam Ibrahim Shekarau, wadda shine shugaban kwamitin shirya taron, ya yaba wa ƙungiyar kan yadda ta taka muhimmar rawa wajen rayuwarsa. A lokacin da na saya takara ina kasa da 100,000 a asusuna, kuma shiga ta siyasa ba zaɓi kaina ba ne, sanya ni aka yi. Ban taɓa amsar wani kaso daga hannun ɗan kwangila ba. Idan akwai wani ɗan kwangila da ya yi aiki da ni a cikin shekaru da suka wuce wadda ya san cewa ya bani wani kaso, ko ya kawo kuɗi ko ya fito ya faɗa. Hakan kuma babu wani daga cikin kwamishinoni da ya taɓa kawo min ko naira ɗaya da sunan wani kaso daga hannun ɗan kwangila. Babu shugaban karamar hukuma da ya taɓa bani ko naira ɗaya a shekaru 8 da na yi ina mulki. Ban taɓa kwasar wani abu daga cikin kuɗaɗensu ba. Har zuwa ƙarshen wa'adina na biyu a shekarar 2007 bani da gida na gashin kaina, in ji Malam Ibrahim Shekarau. 'Yan sanda da matasa sun kewaye sakatariyar jam'iyyar APC a Makurdi, babban birnin jihar Benue. Wannan shine karo na huɗu da aka kulle babbar sakatariyar jam'iyyar APC reshen jihar Benue a wannan shekara da muke ciki. Hakan na zuwa ne gabanin taron kwamitin gudanarwa na jihar ƙarƙashin jagorancin shugaban tsagin APC Augustine Agada, kamar yadda The Nation ta rawaito. Mr. Agada da sauran shugabannin APC na tsagin a jihar Benue sun shirya gudanar da taron yau Alhamis 15 ga watan Agusta. A ɗayan ɓangaren kuma, tsagin APC ƙarƙashin Benjamin Omokolo ya shirya gudanar da taron yau, wadda hakan ya ci karo da tsagin Agada. Benjamin Omokolo ya kira wannan zama ne domin tattauna kan yadda jam'iyyar APC za ta shirya tunkarar zaɓen ƙananan hukumomi mai zuwa. Cikin haka ne aka ji gwamnan Aliya ya gargaɗi tsagin Agada da cewa duk abin da ya biyo baya su kuka da kansu idan suka gudanar da taro da suka shirya a yau. Gwamna Aliya ya yi wannan gargaɗi ne a wata sanarwa da mai magana da yawunsa ya fitar, kamar yadda Daily Trust ta tabbatar. Yanzu haka dai jami'an tsaro sun yi wa sakataren jam'iyyar APC kawanya tare da toshe dukkanin titunan yankin, inda matasa ɗauke da sanduna suka karkatar da masu ababen hawa zuwa titin tashar jirgin kasa.
Gwamnan jihar Osun Ademola Adeleke ya ce ya ba ɗan takarar gwamna a jihar Ondo na PDP Agboola Ajayi dabarun da ya yi amfani da su wajen lashe zaɓen jihar Osun. Gwamna Ademola Adeleke shine shugaban kwamitin yaƙin neman zaɓen jam'iyyar PDP na ƙasa a zaɓen gwamnan jihar Ondo. Gwamna Adeleke ya bayyana hakan ne yayin ƙaddamar da kwamitin yaƙin neman zaɓen jam'iyyar PDP a jihar a birnin Akure, babban birnin jihar, kamar yadda Vanguard ta rawaito. Gwamna Adeleke ya kuma bayyana cewa al'ummar jihar su ne ke da ikon samar da wadda zai yi nasara a zaɓen a ranar 16 ga watan Nuwamban 2024. Kafin mu hau gwamnati sun ce ba za mu iya yin komai ba a jihar Osun. Yanzu a koma jihar a gani abin da jam'iyyar APC ta kasa cimmawa a cikin shekara 12 mun yi shi ƙasa da shekara ɗaya da rabi. Jama'a su ne za su yanke hukunci wadda zai zama gwamna a cikin 'yan takara da ke fafatawa a zaɓen. Babu batun yin dabanci, za mu yi yaƙin neman zaɓe ne kan abubuwa da za mu yi, mutane za su yanke hukunci, ku kuma yankunan ku ku tallata PDP ga jama'a, in ji gwamna Adeleke. Gwamnan ya kuma buƙaci 'yan jam'iyyar da su bi lunguna da sako domin nemo wa Ajayi mutane da za su kaɗa masa kuri'a. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.